Bismillahirrahmanirrahim. So da zuciya. Babi na 10. Cikin ƙwarewa da sanin ya kamata haɗi da sake yin sallama da basmala. Tukun sannan ya fara karanto hadisi na arba'una hadis. Yana yi yana satar kallon Zara ta gefen idanuwansa. A hankali ya ƙarasa yana mai furzar da iskar bakinsa mai tsananin zafi, haɗi da ƙamshin mint a bakinsa. Ya sake mai da idanuwansa ga Zara da ita ma tsautsayi ya sa ta ɗora idanuwanta a kansa. Amira, shiru ta yi bata amsa ba. Ya sake nanata yana nuna ta da yatsa. Ita kan ba dan ya nuna ta ba da sam ta kasa ganewa. Yau ya ce mata Fadima, gobe ya kira ta da wani sunan. Gashi ba ta da ƙarfin zuciyar da za ta tambaye shi mai yasa. Gaba ɗaya zuciyarta tana kisima mata abubuwan da ta kasa ganewa. Domin kalmar so ma Zara ba za ta iya fayyace ta ba, bare kuma so da zuciya da ke ninkuwa ko da yaushe. Cikin sanyin jiki ta miƙe tana kau da kanta gefe. Karɓar aikin gida da na baku ki kawo min ofis. Sannan weekend ɗin nan gaba ɗaya insha Allah ba zan samu damar zuwa ba. Ustaz Nasim zai ɗora daga inda na tsaya. Amira, karɓo ki kawo min, kai kuma Amir je ka kira Ustaza Hikima don ita ce da ku. Gaba yayi, Zara na biye da shi a baya. A hankali yake tafiya cikin takunsa na ƙasaita da dattako mai haɗe da karamci. Doguwar korido ɗin nan gaba ɗaya ƙamshin turarensa ya baɗe ta, lamarin sai son barka. Zai shiga ofishin kenan sai ga Ustaza Hikima ta fito daga ciki. Tana ganin sa ta ɗan yi murmushi. Na gode da shanya har na bushe Ustaz Sudais. Ɗan murmushi shi ma yi, gaba ɗaya ya mance da ita a ofishin nasa ashe ya bar ta. Ya sosa ƙeyarsa yana mai ci gaba da murmushin da kyakkyawan haƙoransa suka bayyana. Ta wutsiyar idanu kuma yana hango Zaransa a gefe daga ɗan nesa. Afuwan Ustaza, tuba nake. Ba komai Ustaz, bari na je a jikin naka za mu yi sira da su. Masha Allah, dama Amir yanzu zai taho kiranki, ƙilan ma ya je ajin ba kya nan. Eh wallahi, bari na je. Ta ƙarasa haɗe da wucewa. Ya yi sallama ya shiga ofis ɗin, haɗi da janyo turare ya shiga fesawa yana lumshe idanu. Zara na daga waje ta tsaya. Ya leƙa da kansa, Batul, ya kira sunan nata haɗi da murya mai daɗin sauraro. Shigo ki karɓa. Shiga cikin ofishin ta yi da sallama tana ɗan sake sunkuyar da kanta ƙasa. Zauna a kan kujera mana. Ɗan zama ta a kan kujerar da ke kallon tasa. Teburi ya raba tsakaninsu. Limshe idanu yayi ya sake buɗewa. Intisar, Zara ta ɗaga kai tana kallonsa. Sun yi wani kallon kallo wanda zuciyoyinsu suka harba a tare. Sinadarin so ya gaggawar maye guraben kashi-kashin zuciyoyinsu. Sun ɗau tsawon lokaci a haka kafin Zara ta janye nata tana ɗan matsa yatsunta saboda tsananin yadda kallonsa ke zagaye jikinta. Hakan take a wurinsa. Gaba ɗaya so da zuciya ɗaya ne ke kwarara a magudanar zuciyarsa. Na mance ɗaya tak da ya fara kallawa so da zuciyarsa kacokam. Duk sunanki ne fa Zara, Binta, Batul, Sajida, Zakiya, Intisar, Kausar da yawa dai. So za ki ga ina ta canza miki sunaye ko na daina? Zarati na daina? Ba kya so? Ya ƙarasa yana mai rankwafar da kansa izuwa fuskarta. Idanuwanta manya da suka ji isasshen kwalli sai sheƙi suke yi. Su Zara ta saukar da kallonsa ga nashi. Manyan idanuwan masu kama da na jin bacci da suka wadatu da zara-zaran gashin idanu. Zarati na daina faɗa, don Allah ki amsa ni. Ko so kike na durƙusa, Zara? Ko me kika ce zan ajiye girmana a gefe na yi in dai bai saɓa wa addini ba. Zarati kin ji, ki tallafa wa dan mu'allim ɗinki ko ya samu sassauci a cikin zuciyarsa kin ji? Ko dai sai na zuba gwiwoyina a ƙasa. Yanayin kalamansa gaba ɗaya sun ɗauki Zara sun dulmiya a cikin wata duniya da bata santa ba. Ba kowace duniya ba ce face ta nazarin menene ma so, da har za a saka shi cikin zuciya, sai kawai ta fashe da kuka. Gaba ɗaya ta rikice mazan Rimin Keɓe da ke zuwa take fita a dole kenan, duk ba so ba ne? Kalamansa, yanayin zazzaƙar muryarsa, dattakonsa, ɗimbin iliminsa. Uwa uba shi ɗin gwarzo ne a cikin gwarzaye, kuma ma'abocin tsafta da karamci. Kankace me Zara ta fashe da kuka. Subhanallah! Zara, kukan menene? Ki mana Hayati.
A hankali ya zaro hankicif fari tas ya ijiye a gabanta da ke tashin ƙamshin Black Oud. Don Allah ki daina kuka, ni ne ko? Na daina, riƙe ki goge hawayen naki kin ji? Karɓa ta yi ta shiga gogewa, ta rasa hawayen farin ciki take ko na baƙin ciki take. Zuciyarta ta ba ta amshin kukan daɗi ne. Kafin ta gama goge hawayen ya zagaya ta ɓangaren ta da ruwan roba a hannunsa. Sha ki tausasa zuciyarki Zara na, kin ji? I want to hurt your feelings, Zara T. Ya ƙarasa haɗe da tsugunnawa ya miƙa mata robar ruwan da ya ciro a cikin mini fridge ɗin da ke ofishin. Sai da ya tabbatar ta karɓa za ta sha tukun sannan ya miƙe ya koma kujerarsa ya zauna, haɗe da jan littattafan 'yan ajin ya shiga bubbuɗewa yana saka hannu. Shekarunki nawa? Tambayarsa ta daki dodon kunnen Zara. 15. Girgiza kai yayi yana murmushi. Ajinki nawa? SS1. Masha Allah Zara. Ɗan rubutu ya yi a notepad ya miƙa mata. Kar ki karanta sai kin bar school ɗin nan. Zan yi tafiya Abuja wani Islamic conference na je ko? Ya tambaye ta da gasken gaske. Da sauri ta ɗaga kai tana kallon sa, ya ɗage girarsa alamar i. Idan kika ce na bar shi wallahi ba zan je ba. Ta yi saurin girgiza kai, ka je malam. To shi kenan tun da kin amince. Ta yadda kika ce ai haka za a yi. Ita dai shiru tai bata sake ce masa komai ba. Ya ƙarasa marking books ɗin ya miƙa mata. Ga su nan, sai dai baki min addu'a ba. Allah ya dawo da kai lafiya. Ya ɗan yi murmushi yana lumshe mata idanuwansa, wani salo na saƙo ya shiga aikawa zuciyarta ta idanuwanta. Ina hankacif ɗina? Ga shi zan wanko sai na dawo da shi. Tsadaddan hawayen naki za ki wanko mun? Ba na so, na fi son kayana a haka Zara. Ya ƙarasa haɗi da miƙa mata hannunsa. Ta ɗora masa ya karɓa ya masa kyakkyawan masauki a aljihunsa. Ficewa ta yi da sauri, fuskar ta ƙunshe da murmushi. Shi ma a nasa ɓangaren murmushin ya yi. Ya jinginar da kansa a kujera yana lumshe idanuwansa. Wai yau shi ne ya dulmiya a cikin kogin soyayya. Ko da aka tashi direba ne ya zo ɗaukar Zara. Ta shige mota tana saurin nannaɗe takardar da ya bata. Ta shiga karantawa. Dear second love of my life after my late mother. Zara na, ina matuƙar ƙaunar ki. Zuciyarta ce ta tsananta da bugu mai tsananin duka lokacin da ta ƙarasa karantawa. Kifa kanta ta a cinya tana ƙunshe murmushinta. Gidan Malam Ardo. Tsaye suke cirko-cirko suna layin banɗaki yayin da Idrisu ke sakin kashinsa a banɗakin. Ardo tamkar ya yi kuka saboda tsananin yadda cikinsa ke murɗawar gudawa. Ba shiri tusa ta suɓuce masa. Ji kake shi. Jummamman ta yi hanzarin rufe hancinta da wandon Zainab da ke hannunta. A kan layin shiga banɗaki ita ma take, da ɗan ruwanta a wata roba da alama ita ma bayan gidan za ta yi. Haba Ardo, haba Ardo, me haka? Cewar Jummamman ta ƙarasa tana mai danƙara masa harara. Gaskiya dai an ci baya wallahi. Fi sabilillahi ya za ka saki ɗuwaiwai ka banka mana tusa da girmanka. Da a ce ka aurar da yaranka billahi lazi da kana da jikoki aikin kawai. Cewar Atuwa da yake tana daga gefensa ta tsugunna. Kuma sanda Ardo ya banko tusar hancin Atuwan na taɓo bayansa. Don haka a hancinta ya saki bam ɗin. Ta ƙarasa magana haɗe da zuba ruwa a bakinta ta kurkuro. Haɗe da zuwa yatsanta ta ƙwaƙulo hancinta. Tana mai rufe hancin da tafin hannunta. Don wulaƙanci a salansar hancin nawa za ka baje ɗuwaiwaka ka banko iska aikin kawai. Atuwa ta shige daka tana ta mita. Ita kuwa Rumalle da ke bacci sai a lokacin ta tashi tana matsa idanu. Ta fita tsakar gidan tana kiran Ardo. Arɗon Rumalle kana ina ne ango na? Jummamman da ke tsaye ta yamutsa fuska tana mai karkaɗa kafafuwanta. Arɗo ya matsa ciki da hannunsa yana nuna wa Rumalle banɗakin da Idrisu ke ciki. Idrisun kuwa sai waƙe-waƙensa yake. Kiriku yaro ne, amma mai ɗan tselan kan ubanka da ke fanda. Ba za ka fito ba ka daina waƙar nan kana ganin babanku Arɗo ya ma kan layi sai waƙe-waƙe kake. Fito don kar ubanka, Rumalle ta faɗa tana kamo hannun Arɗo. Yi haƙuri mijin Rumalle, shi dama Idris yadda ka san fara, haka yake da tsinannen kashi. Yasin sai ya yi bayan gida sau uku a rana. Usmanu da ke zaune a kan bokiti ya faɗa. Arɗo dai bai ce komai ba yana ta sauke zuciya. Sai gumi ne yake sharara a fuskarsa. Mijin Rumalle kai ne kake wani ƙamshi? Tusa ya saki mama, warinta har cikin ɗakinmu.
Haladu ya faɗa yana mai gyara silifas ɗinsa da ya tsinke da wutar da suka ɗora ruwan wanka. Rankwashi Rumalle ta sakar wa kwanyar kan Haladu ya sosa wajen yana dariya. Ni ban da ƙamshin turare ɗan Duwala ba abin da na ji. Kuma idan ma iskar ya fitar don ubanka shi ne mahaifinka a yanzu. Yau ba abin a yi masa barka ba ne ya fitar da cuta, uwar uban kowa yana yi har da mace da ke ɗaga hanci. Jummamman sarai ta san da ita take, don haka bata tanka ta ba. Idris ya fita daga banɗakin yana mai gyara tazugen wandonsa. Ai Arɗo bai san sanda ya yakice hannun Rumalle ba ya shige cikin banɗakin. Na kusa duk suna jiyo zubar bayan gidansa. Ba shiri suka dare saboda yadda iskar wajen ta maye gurbin bayan gidansa. Arɗo ya kusa awa ɗaya a banɗaki tamkar yana zubar da kayan cikinsa. Ya daɗe sannan ya fito yana tala ƙafafu tamkar ɗan kaciya. Angon Rumalle ta ƙura shi cikin rage sautin muryarta. Bai ce mata ƙala ba, ya hararo ɗakin Dada wanda ya zama madadin su Idrisu a yanzu. Gaba ɗaya sun cika gidan da hirarsu sai ka ce 'yan gidan. Suna ta hayaniya da guje-guje. Arɗo ya ja siririn tsaki a ƙasan maƙoshi kafin ya wuce zaure ya tsugunna. Ya rasa yadda zai yi ya ji daɗi. Ga wata gudawar na neman zubowa, ga katsawar ciki, ga hayaniyar su Idrisu da suka karaɗe gidan baki ɗaya. Atuwa da ke cikin ɗaki ta fito tana leƙen banɗakin. Waye a bayi? Jummamman da ke kan shadda ta yi shiru. Wane bankaɗaɗɗen ko bankaɗaɗɗiyar ce a ciki? Anty Amarya kina bayi ne, cewar Atuwa. Rumalle da ke tsaye kan Arɗo ta ce, a'a uwar gida ga ni nan, ina ga koɗaɗɗiyar can ce. Atuwa ta sheƙe da dariya tana sosa idanuwanta. Domin sun ɗinke da Rumalle, takan ce ita ba za ta ji zafin kishi ba. Jummamman ɗin ce mai ji, ita ce saniyar ware. Gwanin ban tausayi idan suka sa ta a gaba. A haye landan dantsan. Arɗo, Arɗo, menene, cewar Arɗo da ya zabga uban tagumi yana kallon bango. Maganar tambayar su Hajara ne da za a zo. Na gaya maka su a shirye suke mazajen nasu. Arɗo ya ja tsaki yana girgiza kai, me zan yi a ciki? Wane irin me za ka yi bayan kai ne ubansu? Na gaya wa su Kawu Tanimu ma su zama a shirye a koda yaushe za su iya zuwa. Ba sai sun zo ba, an ba su, sati na sama za a ɗaura auren. Haba angon Rumalle, maganar uwar gida fa abin dubawa ce. Dole sai kana nan za a yi tambayar tunda kai ne mahaifinsu. Ba za a kawo wani a ce shi ba ne. Arɗo ya miƙe ya karkaɗa rigarsa ya fice yana watsa hannu sama. Yana fita ya hanyar gada yana mita shi ɗaya. Modibbo da ke gyaran inji shi da sauran masu gyara suka gaisar da Arɗon. Baffa ina za ka ne, me ya faru kake magana kai ɗaya? Bari Modibbo, Atuwa ce ke neman caza min kai. Sai kuma 'ya'yan Rumallen can masu runtuma-runtuman kai. Sai buge-buge da tsalle-tsalle suke yi, sun cika gida da maƙota da hayaniya. Duka na haɗe su na kwashe musu albarka. Modibbo ya sassauta muryarsa don saura kaɗan su jiyo sa. Haba Baffa, ka dubi girman Allah ka daina kwashe wa mutane albarka. Ka ƙyale su da halinsu sai Allah ya maka maganinsu. Haka ne Modibbo, haka ne, cewar Arɗo tare da saka hannunsa ya shiga shafa goshinsa. Da alama dai duniya ta fara yi wa Arɗo zafi. Modibbo ya zaro 200 duk ta damalmale da baƙin man inji ya miƙa wa Arɗo. Baffa ka sayi wani abun ka ci don Allah. Tom Modibbo, Allah ya maka albarka, Allah ya ɗaukaka ka kaji. Amin Baffa, amma ka yi wa Allah ka daina samun albarka ni ɗaya Baffa. Sauran ma duk 'ya'yanka ne Baffa. Yana magana Arɗo na ɗaga kai kamar gaske. Modibbo ya ci gaba da cewa, dukkanmu kai ne mahaifinmu Baffa. Ka dinga sa mana albarka tare, ka kuma yi mana so kai ɗaya Baffa. Ka daina bari ruɗin zuciya yana galaba a kanka. Wallahi azum sai ka ga 'ya'ya matan da kake ƙyamata su ne za ka ci moriyarsu, ka kuma amfana da su. Na ji, na ji Modibbo, amma kai dai ƙaunarka daban take a cikin zuciyata, ka ji ko? Allah ya ji ƙan mahaifiyarka. Amin Baffa, na ji. Arɗo ya gaba yana waiwayen Modibbo, yayin da shi ma Modibbon yake ɗaga masa hannu, bakinsa ɗauke da tsadaddan murmushin da ya jima bai yi irinsa ba tun barin su Dada daga gidan. Ya ɗauki injin da ya kammala gyarawa ya nufi titi da shi. Gumi na ta kwaranya daga jikinsa, saboda tsananin yadda injin ke da nauyi ga gasken rana yana ta dallare shi. Daidai tsallakar titin da zai yi wata mota 406 da ke sharara gudu ta yi awon gaba da Modibbo. Injin ya yi sama ya faɗo ruwan cikin Modibbo. Take Modibbo ya rasa ransa. Jini na ta kwarara daga bakinsa. Mutanen Rimin Keɓe 'yan gada da bakin titi suka yi kansa. Tuni mai mota ya arce bai tsaya ba.
Domin wata shari'ar sai a lahira. Kaftin Muhammad yau yana zaune ta shirya ta yi ficewarta asibiti tana ta sauri. Bayan gaisuwar da ta yi masa sai bayanin ga oat nan a kan dining table da madara. Girgiza kai ya yi ta fice da sauri tana gyara zaman riga fara ta likitoci kan saka. Miƙewa ya fice daga sashin nata zuwa na Hajiya Ikilima. Ita ma a ƙofar shiga suka ci karo da shi, ta gaishe shi tana gyara jakar hannunta. Na sa Kande ta haɗa maka breakfast, idan kana ra'ayin wani abin duk za ta dafa maka. Ɗakin kama na bar key ɗin a ƙarƙashin durowa ɗin TV, ta wuce ta nufi motar ta da ke fake kai tsaye. Ya jima a tsaye yana auna rashin hankali irin na matansa. Gaba ɗaya aikinsu ne a gabansu, ba sa ba shi kulawar da ta dace a matsayinsu na matansa. Fasa shiga gidan ya yi, dama sanye yake da jallabiya ya ɗora jaket a kai. Ficewa ya kai tsaye ya nufi gidan amininsa don ba ya son ma su haɗu da Addayo ta gano halin da yake ciki. Yana tafe yana saƙe-saƙe a zuciyarsa haɗe da addu'ar Allah ya kawo masa ƙarshen matsalolinsa. Ɗan Gojes. Tun daga inda yake ya hango fitowar Dada, tana gyara zaman hijabin jikinta kalar ja. Gaba ɗaya tamkar baturiya fatar ta ta yi luwai-luwai. Kwanciyar hankali da natsuwa ya wanzu a zuciyarsa. Ya tsinci kansa cikin sakin tattausan murmushi. Sai dai wani gefe na zuciyar tasa ya buga sakamakon ganin yara da ya yi 'yan biyu kansu ɗaya, kuma kamar su ɗaya, sun bi ta sun shiga motar. Da azama ya ƙarasa shigewa gidan aminin nasa wanda yake kyautata zaton yau addu'arsa ta karɓu da yardar Allah. Lokacin da direba ya ja motar da su Dada, Kaftin Muhammad ya jima a tsaye yana saisaita kansa. Bai taɓa tunanin samun saukewar nauyin da ke cikin zuciyarsa ba sai yau. Lallai Allah ya ji ƙan Jamila matarsa ta fari. Sai yau ya tabbatar da ya samu wanzuwar natsuwa a magudanar jininsa bayan shekara da shekaru na rasuwar matar tasa ta farko. Kai tsaye ya shiga cikin gidan. Bayan mai gadi ya gaishe sa, yana tafe yana ɗan gyara rigar jikinsa saboda tsananin yadda sanyi ke busawa. Bishiyun da ke gidan na ta kaɗawa haɗi da fitar da iska mai sanya natsuwa. Knocking ya a ƙofar da za ta sada ka da cikin gidan. Ba jimawa kuwa Hajiya Amina da kanta ta buɗe masa ƙofar tana dariya. A'a, wata sabon gani, yau kaftin ne a gidan namu ko kuwa idanuna ne? Sannu, shigo ciki kaftin. Wato sai da aminin naka ya dawo shi ne za ka zo ko? Shigo, maraba lale lale. Shi dai murmushi kawai yayi ya nemi kujera ya zauna. Sama ta haye, ba a ɗau lokaci ba sai ga ta ta sauko tare da Alhaji Ɗangoje. Tana gaba yana biye da ita a baya. Gaisuwa suka yi irin tasu na dattawan asali masu maɗaukakin karamci da sanin ya kamata. Suna ɗaka da hirar tasu ne Hajiya Amina ta shiga kawo musu abinci. Waina ce da miyar ganye mai ɗauke da kayan ciki, sai shayi ingantacce da aka yi shi da kayan ƙamshi. Miƙewa Kaftin Muhammad ya yi zai tafi. Alhaji Ɗangoje ya tusa shi dole sai da suka ci abincin tare. Sai na ga duk ka faɗa mutumina. A hakan kuma fa na warke ragal. Ko shekaran jiya da na zo gaishe da Addayo ka fi a yanzu kumari. Kar dai ka ce har yanzu su Hajiya Ikilima na baka tough time. Kawai gajiya ne. Kaftin kenan, duk kuwa kasancewar mu aminan juna mun zarce aminai ma, mun koma tamkar 'yan uwa. Ban san me yasa kake rufe min wasu daga cikin damuwarka ba. Ya kamata a ce an wuce wajen. Kaftin Muhammad ya ja ajiyar zuciya kawai yana mai sauke hannunsa daga tagumin da ya. Can ya sauke zuciya bayan ya kammala addu'ar neman nasarar Ubangiji da alkhairinsa a bisa tambayoyin da leɓɓansa za su furta. Baƙi kuka yi ne? Me ka gani? Alhaji Ɗangoje ya tambayi kaftin da ke jujjuya yadda zai kawo musu kai tsaye. No, na haɗu da wasu mata ne sun fito daga cikin gidan nan sun shiga mota. Oh, Jamu ce da 'yan biyunta, sai Zara kuma, cewar Alhaji Ɗangoje. ‘Yata ce kaftin, domin mahaifiyarta aminiyata ce. Garinmu ɗaya da su, duk 'yan unguwar Kuka ne na Fanda. Bai ce komai ba. Kyakkyawan murmushi ya saki mai taushi, hakan da ya yi ne ya tabbatar wa Hajiya Amina labarin zuciyarsa. Cikin sauri ta ce, sun tafi gaisuwar ɗan mijinta na baya. Nan wajena take a zaune da yaran kafin Allah ya kawo musu ɗauki. Yadda kuka san an yayyafa wa zuciyar kaftin ruwan sanyi. Ya ja doguwar ajiyar zuciya yana ƙunshe murmushin da ya so kubce masa. Allah sarki, ya faɗa haɗi da sauke zuciya.
Wata hirar suka shiga, Hajiya Amina ta miƙe ta ba su waje, suka ci gaba da hirarsu ta rayuwa da abin da ta ƙunsa. Yayin da wani gefe na zuciyar Kaftin ke kisima auren Jammu in dai tana da halin ƙwarai. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.